APC jam'iyya ne ta adalci, kuma ina so in tabbatar muku da yardan Allah a wannan jiha ta mu ta Kaduna da Arewa gabaki ɗaya da Najeriya gabaki ɗaya, jam'iyyar APC ta zo na kenan daren dam.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani kenan yake jawabi ga dandazon magoya bayan jam'iyyar APC a wurin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar, tare da karɓar waɗanda suka sauya sheƙa daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyyar APC.
A jam'iyyar APC ba bambanci da wanda shiga jam'iyyar APC a yau da wanda aka kafa jam'iyyar da shi shekara 10. A matsayinmu na APC yau kowa matsayin shi ɗaya ne. Wannan abin alfahari da akwai da mu a yau na ci gaban jam'iyyar mu ya tabbata ne saboda gwamnati da shugabanci da ake na adalci, tun daga shugabancin shugabanmu wato Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa, da mu kuma jihar Kaduna, APC jam'iyya ne ta adalci. Kuma ina so in tabbatar muku da yardan Allah a wannan jiha ta mu ta Kaduna da Arewa gabaki ɗaya da Najeriya gabaki ɗaya, jam'iyyar APC ta zo na kenan daren dam. Kuma ina so in tabbatar muku cewa a wannan jiha za a yi APC ne SAC 2027.
Daga cikin waɗanda suka sauya shekara har da tsohon gwamnan jihar Kaduna Mukhtar Ramalan Yero, da ɗan gwagwarmaya kuma tsohon ɗan majalisar dattawa Sanata Shehu Sani, da Sanata Suleiman Hunkuyi, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP a zaɓen shekara ta 2023, da Sanata Ɗanjuma La'ah, da sauran wasu jigajigan jam'iyyun adawa kusan 50. To ko mai jam'iyyar PDP mai adawa za ta ce akan wannan nakasun da suka samu?
Sunana Yusuf Dingyadi, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa akan sha'anin watsa labarai. Da farko dai mun sha faɗa ba yau ba, ko a ƙidaya zuwa 10 ka rasa ɗaya, ka san ka samu wata matsala akan wannan ƙidayar taka. To amma kuma ficewarsu ba za ta yi ma jam'iyyar PDP illa kamar yadda ake hange ba. Domin ko jam'iyyar PDP an samu waɗanda suka fi su sun barta, amma kuma PDP ta rayu tana nan. Mun sha faɗa tun ba yau ba cewar waɗannan mutane 'yan kasuwar 'yan siyasa ne, waɗanda cikinsu da aljihunsu ne kawai suka sani, ba wai abin da zai kawo ma talaka ci gaba. Amma yanzu a kalle su a ga irin yanayin da ƙasa take ciki, yanayin da ita kanta ma jihar Kaduna take fuskanta, yanayin rudu da rashin alƙibla na gwamnatin nan ta yanzu ta Bola Ahmed Tinubu. A ce wani ɗan siyasa ko wani ɗan jam'iyya wai ya bar jam'iyyarsa ya kuma jam'iyyar APC domin a baya shi ko a bashi wani abu ko domin a cika mashi cikinsa.
Wannan dai na zuwa ne yayin da ita ma jam'iyyar PDP mai adawa ta gudanar da taron shugabanninta na yankin arewa maso yammacin Najeriya a jihar ta Kaduna. Kuma bayan kammala taron, tsohon gwamnan jihar Sokoto wanda jigo ne a babbar jam'iyyar adawa ta PDP Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ce neman biyan bukatun kai ne ke sanya wasu 'yan siyasa sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulkin Najeriya, ba a shiyar arewa maso yammacin ƙasar ba kaɗai. Masu sharhi akan lamuran siyasa irin su Dr. Ibrahim Baba Shatambaya na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto na ganin cewa koma baya da jam'iyyar PDP ke fuskanta bai rasa nasaba da rikicin cikin gida da take fuskanta.
To wannan matsalolin da ita jam'iyyar PDP ta fuskanta sun ci gaba da tasiri, kuma har yanzu suna tasiri, wanda har yanzu yana kawo rashin fahimta da kuma bambance-bambancen ra'ayi, musamman a ɓangarorin da yake da alaƙa da shugabancin jam'iyya da kuma mutanen da masu faɗi a ji a jam'iyyar. Wannan ya kawo babban ƙalubale ga tafiyar ita kanta jam'iyyar wurin zama babbar jam'iyya adawa da kuma shirye-shiryen fuskantar jam'iyyar APC a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Idan dai har wannan jam'iyya bata zauna ta yi makanta karatun ta natsu ba, suka haɗa kansu suka fidda tsare-tsare wanda yake mambobin jam'iyyar su za su iya amincewa da su domin su fuskanci ƙalubale da ke gabansu na tabbatar da cewa sun kawo sauyi ga yadda ake tafiyar da harkar mulki a ƙasar nan ta hanyar lashe zaɓuɓɓuka matakai daban-daban, to jam'iyya za ta ci gaba da samun naƙasu.
Duk da cewa har yanzu shugabannin da aka zaɓa a shekara ta 2023 ba su cika shekaru 2 da hawa kan mulki ba, wasu 'yan Najeriya na ganin sauya sheƙa da 'yan siyasa ke yi wata alama ce da ke nuni da cewa ana dab da fara buga gangar siyasar shekara ta 2027. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.